Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
'Yan matan bariki.
Kashi na 15. Shi kuwa Alhaji Alkasim gaban Zubaida ya dawo ya kama hannunta yana faɗin: "Ya ke ‘'yata mafi soyuwa a gare ni, ki yafe min. Ban yi komai a baya akan ki a cikin hankalina ba. Na yi ne a cikin rashin hayyacina na asiri. Kin dai gani, kin kuma ga komai. In Allah dai ki yafe min, my daughter. Ga ƙarshen haji ya zo, shi kuma Barista Kamal da ya aikata miki haka ba zan ƙyale shi ba. A baya ma ban san komai aikata ba ne, don kan ba barin shi zan ba. Tun da rufe min suka, yanzu kuwa sai inda ƙarfi na ya ƙare. Duk inda yake sai na neme shi an hukunta shi. Babu ruwana da yana barista, don abin da ya miki a baya ma yanzu da zan ɗau mataki sai ya taɓa aikinsa." Alhaji Tijjani Gwadabe ya ce, "In kai hakan ka faranta min rai sosai, hakan kuma zai nuna min kana son ‘'yarka, sannan kai ɗin mai kishinta ne." Nan suka sake musabaha suna jijjiga hannun juna har musayan nan ba suka yi, wanda alamu ma ya nuna daga yau sun zama abokan juna. Haushinsa da Alhaji Alkasim ke ji a baya yanzu ya kau, dama kishi ne da kuma aikin sihiri. Ruby da wani farin ciki ne yake shigarta. Suna kallon komai da yau kana kamar a fim, kamar a majigi suke kallo. Gashi ƙarshen Hajiya Rakiya ya zo cikin lokaci ƙalilan. Fatan ta duk wani mai hali irin na Hajiya Rakiya shi ma ya fuskanci hakan. Ƙarshen sa ya zo ya girbi abin da ya shuka cikin nadama marar amfani. Fidi da Ukti da Simolu kuwa janyo Zubi suka yi jikinsu suka rungume ta suna mata fatan alkhairi da taya ta murna na yadda Allah ya shiga lamarinta cikin sauƙi ko a lokaci kalilan mahaifinta ya dawo gare ta cikin sauƙin. Zubi murmushi kawai take zubawa, ita ko me za ta ce da Allah sai godiya. Ga ta ga ummanta, ga ta kuma ga mahaifinta, komai ya dawo kamar ba ba, sun samu sulhu a tsakani. Amma kuma duk waye sila? Khalil, zuciyarta ta furta mata. To me makomar Khalil a gunki? Alhalin ga Aliyu ki ya dawo. Ta tambayi zuciyarta, wanda kuma ta kasa bayo kanta amsa. To bayan sun mimmiƙe suna shirin tafiya ne, sai Anti Umma ta kalli daɗin Zobe ta ce, "Alhaji, ina mai neman wata alfarma a gunka, na san kuma za ka yi min ita." Da murmushi akan fuskar sa ya ce, "Faɗi ko ta me zan yi ƙoƙarin yi miki ita, Mrs. T Gwadabe, amma fa ni ma in dai na amsa miki alfarman nan, to ni ma za ki min wata alfarma, don haka kowa ya shaida." Ya ƙarasa maganar yana dariya na kallon Alhaji T Gwadabe. Dukansu sun dara har Khalil da ke gefe guda, yayin da mahaifin Khalil ɗin Alhaji T Gwadabe ya ce, "Kwarai kuwa, ni ma akwai tawa alfarmar da nake nema a gunka, kuma nake fatan kafin mu raba in same ta." Dadi ya ce, "Abokai ma, to ko mu zauna a yi maganganun a nutse, inda yawa." Da sauri Antoma ta ce, "Ba sai mun zauna ba, dama akan maganar Huwaila ne mai aikin ku, nake son ka ba mu ita mu je da ita gidanmu ta ringa mana aiki, gara mu zauna da ita tunda nan dai yanzu ba mu ci a gidan ko kuwa." Nan kowa ya hauge da kai dan gamsuwa, yayin da Huwaila da ke gurin ta ji ta ci da farin ciki. Ta ki Zubaida ta yi saurin faɗin, "Aiko hakan ya dace, don Huwaila ta yi min dukkan alkhairi, gara mu ma mu saka mata da alkhairin." Dadi ya gyaɗa kansa yana faɗin, "Ba matsala, ku je da ita. Dama ni ba mazauni ba ne ai, don haka na ba ku dama a yanzu ma ku wuce da ita." Alhaji T Gwadabe bai ce, "To ni kuma ta alfarma ita ce, zan dawo nan gaba tare da 'yan uwana da kuɗin auren Zubaida, saboda ga Khalil na yaron wajena da ita suke soyayya, kuma a dalilin haɗuwar su komai yau kana." Gyaɗa kai Daɗi yayi yana faɗin, "A to alhamdulillah. A ka ce tuwo na mai na kenan za a yi, tabbas na ji daɗin hakan kuma na amince. To dama ta alfarman nima da zan faɗa dai zan rushe ta kenan. Saboda na so a ce ne dama mahaifiyar Zubaida ta aminta da bani ‘'yata ta zauna da ni, saboda ina jin soyayyar Zubaida a yanzu a cikin raina. A baya dama raba mu aka da ita, to amma tun daga haka sai in haƙura kawai da ya auren ta shine daidai. Allah ya sanya alkhairi a ciki, na ji daɗi matuƙa gaya." Kowa gun sai da ya furta amin, ba ma Khalil da ya saurin furtawa. Yanda Zubaida ita bata ce amin ba, saboda yanzu kan babu abin da zai saka ta auri Khalil, domin wanda take so ya dawo gare ta, Aliyu. To yanzu ya sata kenan, ga manya kuma sun yi magana. Anya tana ganin in ta bijire Khalil ta yi adalci gare shi kuwa? Ba za a ga butulcin ta ba? To ya za ta kenan? Rana zafi inuwa ƙuna. Sallama suka yi wa daɗin Zubi, Alhaji ta Gwadabe dai yana ta jaddada masa akan za su dawo ranar Juma'a mai zuwa da kuɗin aure. Shi kuwa Khalil sun jero zuwa farfajiyar gidan suna tafiya zuwa gun motocinsu. Idan sana kan Zubi ne kawai yana zuba mata kallon soyayya, yayin da ita san ba ta son ta kalle shi ma saboda ba ta son abu ya nisa, gara ta san da fara tsaye da shi ma tun wuri. Amma anya ummanta za ta yadda kuwa? Ta san fasan da ummanta take masa, sannan za ta iya ce mata ya ci darajar mahaifinsa. To ita kuma tayya da soyayyar Aliyu, wanda yanzu ta san yadda ya kuɗin nan babu mai cewa ba zai bashi ya ba, kamar yadda a farko aka hana shi saboda bai da komai. Ita kuma yanzu Aliyu shine muradin zuciyarta, domin takan tuno soyayyarta da shi a baya.
A yanzu ne ya kamata a ce sun baiwa zuciyoyinsu abin da suke so. Dan ta gani a ƙwayar idon Aliyu ko bai furta ba. Tabbas soyayya su ita ce kyakkyawar soyayya da ya kamata su kulla kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu da za a ce sun hayayyafa, sun ji daɗi, sun more. Zuciya a bata abin da take so. Bayan sun fice a gidan, motar Alhaji Tego da bai sun wuce shi da matarsa Anti Umma da Khalil da ke jansu. Zubi kuma suka gidansu, domin ta ce wa mahaifiyarta sai ta koma gidan da suke ta haɗa kayanta daga baya ta yi sallama da ƙawayen nata zuwa gobe, zuwa nan gaba kaɗan za ta dawo gaban Umma. Don haka sun isa gidansu cikin wasu mintuna. Bayan sun yi sallar azahar sai suka baje a falo suna hutawa. Fi da abinci ta zubo saboda mai aikinsu har ta zo ta yi musu girkin rana, don lokacin 2:30 ta gota uku saura. Ita kuma uku ce sauran farar Rufaida da ta bari a farji ta ɗauko ta juya ta a kofi ta da kan kujera tana sha. Yayin da Anti Ruby ta kalli Sumadu ta ce, "Ke auta, ba za ki ci abinci ba ne ko ba ki jin yunwa?" Aisha auta ta ce, "Anti, sai zuwa anjima, ruwa zan tashi na watsa ma, dan zafi nake ji, sai na fito zan ci ai." Remote Zubi ta ɗauka ta rage bolon tana faɗin, "Wallahi ni ba fahimtar wannan fim ɗin nake ba. Kun cika mu da ƙarar TV kuma ke ce fidi da son kallo." Sista Zubi, ake kam yanzu ba ki da wata damuwa, lamarin ki sun saito. Sai ina jin ina ma ni ce, wacce yanzu ni na fi ku fargaba koma a gida. Ruby ta ce, "Gara kuma za ku koma gidan, komai rantsi. Ai wuya mai wuce ya ce, amma ni fa babu gidan iyaye fa, sannan dangin uwa ma suna Nijar. Ni ko wallahi ba zan iya zaman gaban su ba, tunda a ƙauyen ƙayo ne suke. Fata na dai kawai Allah ya bani miji a nan in yi aure." Cikin jin tausayinta suka ce amin, ta kuma Zubi ta ce, "Anti mu ga shawara, kuma ci gaban mu ne ga baki ɗaya, fata na ki amince." Ruby ta gyara zama ta ce, "To me ya shawara ƙanwata?" Zubi ta tattaro hankalinta tana faɗin, "Me zai hana ki auri mahaifina? Na yi wannan tunanin a hanyar mata dawowa ne. Wallahi na san zaki ji daɗi sosai, haka kuma ni ma hakan zai zama farin ciki na. Saboda kin ga rashin mahaifiyata yanzu tana hannun wani, wanda da a ce ba daɗi take ji a hannunsa ba, zan yi ƙoƙari na raba su ta dawo daɗi na. To amma akwai soyayya sosai mai ƙarfi tsakanin su, na lura da hakan. Sannan ya fi mahaifina rufin asiri, ga kuma kalli da a tsakani. Kin ga ai dole a bar su. Don haka ina son ki maye gurbin Umma, ko zai rage zogin kaɗaici da buƙatuwar mace ta gari da za ta sa shi a farin ciki, kuma na san ke ce. Anti Ruby, kina da halayya mai kyau, ga hankali, nutsuwa, sanin ya kamata. Sannan ba za ki ji maraici ba, wallahi damuwar ki za ta goge." Kafin ta shiru cikin su dukansu suka amsa da haka ne, haka ne kam. Mu ma mun amince Sista Zobe, muna goyon baya. Cewar uku ce Fidi da auta kenan cikin harguwa da murna. Ita ko Ruby murmushi gaba take zabga alamun ta amince kenan. Ƙarshe ma kama hannun Zubi ta tana faɗin, "Na gode ƙanwata, ba abin da zan ce da ke sai godiya. Ni ma na amince. Fata na daɗi ma amince." Da sauran Zubi ta ce, "Zai amince insha Allah. An jima da dare zan koma gunsa. Za mu tattauna da shi, ke da ki miƙa al'amuranki ga Allah. Allah ya shiga lamuranki, Allah ya tabbatar da alkhairinsa a ciki." Dukansu suka ce amin a tare. Anti Ruby ta ce, "To ke kuma ina zancen kale ya kwana a zuciyarki tun daga manya sun shiga ciki, fata na da kin amince." Ta ki Zubi ta canza fuska ta yi narai narai tana cewa, "Anti, Aliyu nake so yanzu." Da mamaki akan fuskar Zubi ta kalli 'yan matan tana faɗin, "Ikon Allah. Yau dai ku jiye min Zubi da ruwan ido. Tashi ɗaya ta daina son Khalil." Dariya Zubi ta tana faɗin, "Ba haka ba ne anti. Kar fa ki manta ita zuciya tana son ta kasance cikin farin ciki ne a koda yaushe in tana tare da wanda take so. Ni kuma da macen Aliyu ne farin ciki na. Akan sa fa na fara so. Haka zalika akan sa na rufe so. Duk wani namiji da na yi mu'amala da shi to kawai don kuɗinsa ne ko don yin bariki. Amma kam Aliyu shine wanda nake jin zan iya rayuwa ta jin daɗi da shi ta har abada. Ke kanki shaida ce anti. Na amshi Khalil ne a matsayin babu kowa a zuciyata, a kuma matsayin dole da na ga yadda yake rawar kafa a kaina. Ashe kuma wannan dalilin ne yasa. Dan Allah Anti Ruby, ki mara man baya." Nan ta kama hannayen Ruby tana mararrace muryarta ta fara rawa. Su ma kallon su ta yi tana faɗin, "'Yan ƙanne na ma, na san za ku so abin da nake so ko?" Gyaɗa mata kai suka yi dukansu saboda kowace ta san zaƙin soyayya. Tausaya mata ma suka ganin yadda lamarin nata yake juyewa da wani irin yanayi. Aisha auta sai ta tsunduma a tunanin masoyinta da ita ma Allah ya sake haɗa su a karo na biyu bayan wasu shekaru da suka rabu yanzu. Ukuti kuwa da take jin tafi kowace dace da samun ustaz ɗinta, shehin malaminta mai gudanar da tafsir, wanda ko babu arziki a tare shi za ta ƙaru da iliminsa in sun zauna, a yanda ba ta da kowa bata san inda za ta nufa ba, ai dole ta kama ustaz ɗinta. Ta bi shi sau da ƙafa sannan ta mai da shi uwa da uba, dan ta ga alamar za a je da shi. Duk wata kula yana bata, gashi mata su ba ruwanta, mace mai ilimi da sanin ya kamata har waya suna yi.
Anti Ruby ta riƙe hannayen Zubi tana faɗin, "Kwantar da hankalinki a bar ƙaunata, ai abin da kike so shi muke so, amma shin ta wace hanya za mu ɓullo lamarin Khalil? Kin san dai yadda yake mugun sanki, ga mahaifinki, ga mahaifiyarki kuma a tsakani. In har kika ajiye maganarsa a gefe kika ɗauko wani, to za su ga baki musu adalci ba ne. Sannan kuma na tabbata Khalil zai shiga damuwa, yaron yana son ki." Zubi ta jajir zuciya tana faɗin, "Kamar yadda na ka shawara haɗin ki da daɗi na, to ga wata shawarar ma wacce nake ganin in har aka aminta da ita har komai yakan kama, to za mu sami lada. Sannan cancantar hakan ce ta sa ni wannan tunanin akan Aisha auta ne. Na ce me zai hana ta aminta ta auri Khalil ɗin kawai, saboda ai zabura auta ta yi tana nuna kanta tana faɗin, Ni kuwa Anti Ruby, dan Allah ku duba lamarin nan. Ku fa shaida ne na dawowar Jamil gare ni. Dan Allah kar ku fara wannan haɗin. Dan abin ba mai yiwuwa ba ne. Tunda ita zuciya ba ta yarda ta canza maƙiyi a gurbin masoyi. Na tabbata shi ma Khalil ɗin ba zai aminta ba. Tunda dai na tabbata zuciyar shi ba za ta so ni ba. Alhalin zuciyar shi Sister Zubi take so." Ruby ta ce, "Na tabbata in har na ka masa wannan shawarar ma zai aminta. Kar fa ki manta yana ganin girma na sosai, kuma Anti Umma za ta fahimta har ma ta fahimta da Daddy ke ta amincewar ki muke buƙata first." Sumolo ta ce, "To wai anti, in kai son Jamil ɗin ina? Mun fa gama magana da shi akan sai zo har inda nake, kuma in ya zo za mu magana aure. Ko shaida ne na haɗuwa ta da shi." Ruby ta ce, "To wai ke Jamil ɗin nan ba yana da mata ba? Sannan kin ce alamu ma ya nuna kamar shakkan matar ta sai ke yi. Yadda kika ga tana masa tsawa da buga sharaɗi. Tabbas da za ki bi shawara ta ma da kin haƙura da zancen wani Jamil. Ki riƙe batun nan na yaro mai jini a jika, dogo mai dogon zamani, mai tashi da arziki, kyakkyawar son kowa." Dariya Aisha ta tana faɗa, "Kai anti, kina yin Khalil da yawa, shi yasa ba kya ganin laifinsa kuma kike tausayin sa, gashi ba kya son ya nisa da mu da alama." Dariya Ruby ta ce, "Ai kama Aisha, da zaki bi ta tama da kin aminta da shi, saboda irin mazan da ake son samu ne komai ya ji. Sannan baki da baƙin cikin kishiya kamar da kike da zafin kishin nan, ki yi tunani." Aisha ta shiru, kana daga bisani ta ce, "To anti, yadda kuka ce hakan za a yi. Amma kam zan fi son in ga kun fara tuntuɓar sa, dan in har ya amince to ni ma zan aminta. Tunda shi yaro ne ba kamar Daddy ba, shi sai da dabara sannan sai da taka tsantsan." Tunda aka fara magana nan uku ta ce da Fida ba su ce komai ba. Sai a nan Fidan dai tsugul ta fara faɗin, "Wallahi anti, ni banda abokin faɗa ne a gona, kan wani ba ta jikuwa da ni da shi, da ram zan yi da shi, saboda ban gama kusa a gun Khalil ba. Sannan ga arziki ga gayu, wayo tab yanda zuciyar nan ta babu kowa a ciki, ba san kowa, ai da nai dace kam. Ni kan abin da zan ce a nan shine, please auta, ki taushe zuciyarki akan wannan haɗin, dan kam cancantar hakan ce ta saka ni kam sai dai na ce Aisha ki gode wa Allah. Ke kuma Sister Zubi, Allah ya baki lada, ya saka miki da alkhairi akan wannan haɗe-haɗen da kika yi, dan kam kin yi tunani mai kyau kuma za a ji daɗi." Murmushi Zubi take zubawa tana gyaɗa Fidi kai alamun jinjina gare ta. Uku ta ce ta muskuta kana ta ce, "Ni kam a shawarce me zai hana Sister Zubi ki taɓa wayar Aliyu, tunda kin ce kun yi zai zo gida ya same ki? Kada ki saurin yanke hukuncin rabuwa da Khalil ɗin. Kin ga ki zo kuma lamarin ki da Aliyu bai samu ba. Gara a san matsaya. Ki zo da wuri ku gama magana. Haka maganar Daddy ma ki je da wuri gunsa shi ma ku gama da shi. Idan hankalin mu ya kwanta, ina ga sai a tsara yadda za mu gudanar da al'amuran, a yi komai rana guda na auren mu namu. Dan kam ni babu inda zan je, ina gun Anti Umma. Saboda abban Khalil ko Daddy ki ne za su zame min waliyaina." Dariya zuba da ta ce, "Good idea ta gidana, hakan za a yi. Kuma insha Allah Daddyn ma shi zan saka ya zame miki wali. Allah dai ya tabbatar da alkhairi a cikin al'amuran namu. Sannan yanzu zan kira Aliyu ma." Zubi tana gama faɗin hakan ta ɗau wayarta ta lalubo lambar Aliyunta. Ta kira shi bugu ɗaya na biyu ya ɗaga yana faɗin, "Gimbiyata, kin cika alƙawari. Ina shirin an jima in kira ki, in ke baki kira ni ba, dan kam na zaƙu na dawo gare ki a karo na biyu. Dan yanzu sai inda ƙarfi na ya tsaya a kanki. Tunda na ganki ɗazu na rasa sukuni. Dan so nake ma da na zo a gama magana ta da ke, na kasa saka ganin ki baby na." Zubi ta lamshe idanu ranta ya fes, burinta zai cika kenan. Da alamun za ta mallaki Aliyun ta cikin sauƙi. Don haka sai ta ce, "Kai kaɗai ne a cikin zuciyata Aliyu na. Ina mai godiya ga Allah da ya dawo da kai. Ƙofa a buɗe take, ina jiran ka a koyaushe, a yau ma na fi buƙatar ganin ka." Da sauri ya ce, "Turan address baby, zan zo nan da awa ɗaya." Ai kuwa take cikin zaƙuwa tana kashe wayar ta tura masa kwatancen gidan da suke da sunan layin da komai, idan ya zo zai kira ta. Anti Ruby ta limshe idonta cikin farin cikin da take ciki ta ce, "Amma dai kun san dukan mu kafin aure sai mun zama istibra'i ko?" Dukan su jikunan su yi sanyi, tabbas kafin su yi aure ya kamata a ce sun samu nutsuwa, sun keɓe kansu da yin nesa daga duk wani namiji.
Su kyautata istibra'insu. Zubi ta ce, "Mun gode anti da yin tuni nan gare mu, amma ina mai neman alfarma akan dukkanmu mu kasance a wuri guda, kada wani ya bar wani. Na san da in mun rabu za mu yi kewar juna kafin a ringa haɗuwa, amma kam ɗan zaman da za mu yi na yin istibra'in mu yi a guri guda ba dan ni ba." Zubi ta haɗa hannayenta alamun roƙo a gare su. Murmusawar Ruby tai tana faɗin, "Ai na san da ba kya son rabuwar mu Zubi, shi yasa kike ta haɗa haɗin aure a tsakanin mu don kar mu wa juna nisa. To alhamdulillah, Allah shi muke yi wa godiya a duk sanda muka tuna mun bar zaman kanmu, mun daina bariki, mun dawo hanyar Allah. Tabbas dole mu ƙara gode wa Allah da ya cire mu daga cikin wanda ake kira da karuwai. Ina mana fatan alkhairi da fatan kasancewa a gidan mazajen mu kaf ɗin nan." Dukansu suka amsa da amin. Zubi ce ta shiga kicin da kanta don yi wa Aliyun ta abin da zai saka a bakinsa na makulashi. Da yake mai musu aiki ta tafi, don haka ita ta komai ba ɓata lokaci, jinsin yiwa da Aliyun ya kusa ƙarasuwa. Komai simple ta yi masa, amma ta markaɗa aya ta kunun aya shaf shaf, sai ta yi masa jollof na taliya, ta ji vegetable sai kamshi take yi. Da yake an ce sa ka yafi bauta ciwo, tuni cikin azama Zubi ta haɗa masa yar dinner. Su kuwa suna ta mata dariya, wai yar gayu uwar kamshi da kanta yau tana aiki. Cikin dariya Zubi ta ce, "Ku ji ku dan Allah, in ban yi ba wa zai min? Ai wallahi ko me yanzu zan yi akan Ali Zaki namijin maza. Ban faɗi ba." Cikin dariya Anti Ruby ta ce, "Sa kai dai dama an ce ya fi bauta ciwo dai." Cikin lokaci kalilan Zubi ta shirya cikin wurin tsatsan lesi ta ci uwar kwalliya. A lokacin da Aliyu ya iso da kanta bayan kwatancen da ta ringa masa har ya zo, ta fita ta je ta taro shi. Ta shigar da shi cikin gidan, ta kai shi wajen hutawar su can farfajiyar gidan, wanda ya samu guri cikin kujerun gurin ya zauna. Gabansa kuwa tebul ne cike da kayan cima na abin da ta yi masa na kusa da baka. Ta so ya shiga daga ciki amma fure ya wai sai nan gaba. Suna zaune suna fesin juna, Aliyu ya kura mata idanu fuskarsa da nuri kawai da yake tuno da ne yana faman girgiza kai. Soyayyar Zubi ta ƙaru sosai a yau cikin ransa. Da ya zo ya ga ta ƙara cika, ta zama big girl, ga wani fresh da ta yi kamar ba ita ba, ta yi kyau, ta yi ƙiba. Ta zama dai classic lady. Zubi ta hura masa iskar bakinta zuwa kan fuskarsa tana murmushi, yayin da ya firgigi tana shafa fuskarsa alamun dawa hayacinsa ya ce, "Zubi, kin canza, kin zama big girl ne fa, kin ganki kuwa? Kin ƙaro kyau, ga walwala a tare da ke. Ni kam a wannan karin ba zan yi sanya na rasa ki ba. Don haka ki sani zan sake zage damtse ne har sai na ga na mallake ki. Ni dai ki bani bayanin ta yadda zan je ga magabatan ki in same su don a tsaye da maganar mu ta aure. Don kuma akwai wanda kuma farko aka masa alkawari, sai ki sanar da ni yanzu." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Babu kowa a gaban ka zaki, sai dai ina jin tsoron abin da zai fito daga bakinka na tambayar da nake son in watso maka akan kai aure bayan rabuwar mu, ko har yanzu baka da aure ta zuru ne, ko an kusa, ko kana kan sanya." Gyara zaman sa Aliyu yayi akan farar kujerar da yake kai, yana yi mata wani tsamamman kallon love ya ce, "Me yasa kika yi min wannan tambayar?" Zubi ta ce, "Saboda na ga an mun ɗauki shekaru masu yawa ba mu ga juna ba. Na san kawai yanzu ka ajiye iyali tunda an sami rufin asiri. Bana manta a ranar da zan bar gidan mahaifina, mai aikin mu ta ce min ka ba ta sako ta kawo, to bata bani ba dai. Amma dai a ƙarshen zance da ta ce min ka ba ta salau ne akan ta gaya min cewa za a haɗa ka aure da 'yar uwarka. Don haka ina son jin ina zancen ku ya kwana, ko ka aure ta ɗin?" Ta ƙarashe magana tana mai ƙura masa idanu. Aliyu ya shiru yana wani nazari, kana daga bisani ya ce, "Wato Zubaida, tun a lokacin rabuwar mu aka shirye min auren huce haushi na game da kin bani ke da mahaifinki. Shine aka haɗa ni da cousin sister ɗina. Yanzu hakan yaran mu bai da ita, sai dai ana yawan samun matsatsalu ni da ita ta fuskoki guda biyu zuwa uku. Na farko, Hafsat tana da ƙazanta, ga rashin cikakken ilimin addini a tare da ita, sannan ba ta bani haƙƙi a shimfiɗar aurenmu. In kin ganta da ciki, to tsananin rabo ne ya gifta a tsakaninmu. Da har ta yadda na neme ta aka sami cikin. Har kuɗi nake yawan tura mata duk sati masu yawa, ina nan ko bana nan, saboda ta gyara, amma a banza. Na so na ƙara aure tuntuni, amma iyayena suka hana, duba da ita ɗin 'yar gida ce. Wa idan na yi mata kishiya da wuri ban mata adalci ba. Cewar mamana da take tausayinta saboda ita ɗin marainiya ce. Ga Hafsat da baƙin kishi, ban yi son yi dare a waje ba, sai mun yi faɗa da ita akan wai zance na fita. A lokacin da na dawo Abuja, na buɗe kamfani na nan, da gaba ɗaya saboda na ga ta fara sauya halayenta ne. Ƙazantar Hafsat ta fi damuna, saboda ko yaranta bata gyara ba, bare ita kanta. Yanzu haka ido na a rufe suke, ina neman wacce zan aura ta bani farin ciki, sai gashi Allah ya sake dawo min da farin ciki na ke. Na yi kewarki sosai Zubaida, amma ba yanda na iya a wancan lokacin. Yanzu ko idan kuɗi suna magani za su yi aure na da ki babu bashi a yanzu.
Ina fatan dai mahaifinki ya sako ba za mu samu matsala daga shi ba ko? Zubi ta murmusa tana gida kanta, kana ta ba shi labarinta daga farko har ƙarshe. Na bayan rabuwarsu da abin da ya wakana a kanta na game da tarayyarta da Bi Kamar, wanda shine sila komai. Ta ƙara shi da kuka tana faɗi, na shiga taskar rayuwa Aliyu, na shiga kana kayi saboda rashin mahaifiya a kusa. Matar babana ta cuce ni ta sanadin haɗin da suka min da Bi Kamar. Rayuwata ta zama wata iri. Ga nan ni ba budurwa ta garba, ni ba bazawara ta garba. Ban san aya nake ba, tunda babu budurci a tare da ni. Bi Kamar ya cuce ni tunda har ciki ka gaye min, wanda a ƙarshe akan cikin nan aka koran a gidan. Ba a ji tausayi na ba, bari a ga ina zan nufa. Aka yi mahaifina saddabar da ya rufe idonsa ya kore ni a gidan, wanda a ƙarshe yanzu da ya gane ya da na sani tare da ɗaukar mataki akan abin, tunda asirin da aka masa ya karya tsawon shekaru. Duk da Allah ne ya kawo ƙarshen abin na karyewar sihirin da aka yi masa. To amma duk da hakan ina cikin damuwa, saboda an cuce ni amma hanyar da ta zama sanadin ba ta gobe na. Na san kai ma ba za ka zauna da ni a wannan matsayin ba tun da ka ji. Gashi soyayya ta da sabuwa dala cikin raina Aliyu. Ka ji kaina, ka tausaya min, kar ka guje ni jin labarin nan da na baka. Ina ƙaunar ka ne, kuma ba zan iya ɓoye maka ba ne. Dan Allah kar ka ce ba za ka auren ba, domin a yanzu iyayena kaf suke da auren wani tunda babu ko a gabana a lokacin. Da sauri Aliyu ya riƙe hannunta ya ɗaga ta ya zauna kan kujerar da ta zamo daga kai. Yana mai goge mata hawaye da take zubarwa ya ce, Haba Zubaida, me yana kuka? Kin manta Aliyun ki mai jin tausayin ki ne? Kin manta mai matuƙar ƙaunar ki ne? Ko kin manta ke ce first love ɗina? Sannan na yi wa zuciyata alƙawarin ke kaɗai za ta zo da ke kaɗai zan rayu. To ki sani, wallahi a yanzu na saka ɗan bar sake ƙaunar ki fiye da baya. Sannan zan dage in ga na aure ki, har ma in fi da matata in sake a matsayin da take. Na san dangina za su ƙaunace ki insha Allah. Dan a baya ban bari sun ji haushin ki ba, tunda a rabo mu baki da laifi sam. Abu ɗaya nake dubi akan Hafsat. Banda zumuncin da ke tsakanin mu ma, ta zama haƙuri da ni a lokacin da ba da shi. Ta aure ni ba tare da na iya mata komai na al'adar aure ba. Na dangin kuɗin da ake bawa amarya da kuma sauran tsarabe-tsarabe irin kuɗin kamu da kuɗin da ake ɗorawa akan laifi. Dan ƴan uwana ma da suka haɗa laifin ba su haɗa ya kai ya kawo ba, saboda 'yar gida ce ita, amma ba komai ta samu a ciki ba saboda su ma ƙarfin hali suka aka haɗa su bayan da suka ba. Dan a lokacin ma lesi guda ɗaya aka saka a tamfofi guda biyar har da ƙanana, sannan jaka da takalmi ma guda ɗaya ne, sai takalmi flat ba jaka. Ke mayafi ma guda biyu ne, sai hijab guda ɗaya. Mai babu na gyaran fata sai basilin. In taƙaice miki Hafsat ta yi haƙuri da komai saboda son da take min. Wanda dama ita ta fara furta ta ji ta gani a kaina da haɗa min da aka yi, kuma da aka yi auren ma ta yi haƙurin rayuwa da daɗi babu daɗi muna zaune. Har da ta haihu a fara ban iya mata hakika ba. Kala ɗaya na mata na suna, kayan jarirai ma ban iya siya ba sai na 'yan barka aka sa yaro. Yaro ya ci sunan babana. Ke haka muka cuya na zaman babu ni da Hafsat wani bai taɓa ji ba, saboda a lokacin bakanikanci nake yi a ƙarƙashin wani ogana Inyamuri, wanda tun da ya rasu sai gurin ya zama ni ne oga. Saboda iya aiki na da kuma Allah ya sa mu nasibi akan lamarin, sai gashi na mallaki kamfanoni guda biyu. Duk ina da ma'aikata a ƙarƙashina a cikin kamfanonuka. Don tun da na yi wani ɗan Chinese aiki ya ji daɗi, shi na muke tafiya tare da shi. Tun a tafiyar farko da ya fara haɗa da abokansa masu manyan kamfanoni nake musu gyaran manyan injina na ma'aikatu. Sai kuma na dawo shigo da injinan na shinkafa da na buga leda da kuma na yin aluminium da sauransu. Sai harkar ta bunƙasa. Kin ga ko a nan Abuja ina da kamfani wanda harkar ta ma ta fi ƙarfi a nan. Amma ban iya dawo da Hafsan nan ba. Ta so ta dawo amma na ƙi, na bar ta a can. Dan na tamfatsa mata gini a can yana ba ta jin daɗi, ba ta da matsala da ni. Ni ne nake da matsala da ita. Dan ta ƙi gyarawa sam kuma ba ta da tsafta. Amma akwai kwalliya, in ka ganta za ka zaci gidanta ma haka take. Gashi ba ta son 'yan aiki sam saboda tsananin kishin ta, wai ba ta son ta kama mace mai aiki komai ƙanƙantar ta a zo a samu matsala a gaba. Na ce mata dai ni kam in har bata yarda da ni ba ko zan iya cin amanarta akan wata yarinya, to ta zauna haka daga ita sai ita a gida. Dan kam ta sa a ranta ko tare ne yarinya mai aiki ta girma ta ka babu abin da zan yi da yarinya. Tunda zuciyata ta mace guda ce, saboda tun da ban same ta ba babu wata macen da zan sake bibiya saboda. Da sauri Zubi ta katse shi da faɗin, kana nufin Hafsat ta san da zance na kenan? To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.